Bahaushe tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacin ta. Masu kallon mu, barkanmu da cikakkun labaran rana daga nan Matashiya TV. Farko muhimman kanun su. Jam'iyyar ADC ta ƙasa ta nuna takaicinta bisa yadda gwamnonin jihohi ke gaza yin abin a zo a gani a jihohin duk da samun ƙarin kaso mai tsoka daga gwamnatin tarayya. Gwamnatin jihar Kebbi ta sanya ranakun da za a gudanar da bikin kamun kifi a jihar. Gwamnatin jihar Legas ta kama mutane sama da 200 da ke yin barace-barace da sauran ayyukan laifi a jihar. A dai jihar ta Legas ɗin, wata mata mai shekaru 103 ta mutu a yayin tashin wata gobara. Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da rana, barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin labaran rana na Matashiya TV. A yau muna Asabar 27 ga watan Rajab shekara ta 1447 bayan hijirar Manzo sallallahu alaihi wasallam garin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 17 ga watan Janairun shekarar 2026 miladiya. Sunana Khadija Ahmad Tahir, sai ku gyara zama domin kallon cikakkun labaran. Jam'iyyar ADC ta zargi gwamnonin ƙasar nan da rashin inganta rayuwar 'yan ƙasar duk da samun ƙarin kaso mai tsoka daga gwamnatin tarayya. Mai magana da yawun jam'iyyar, Malam Bolaji Abdullahi ne ya bayyana hakan a ranar Juma'a a hirarsa da Channels TV, inda ya ce tun bayan cire tallafin man fetur gwamnoni suka samu ƙarin kuɗaɗe daga gwamnatin tarayya. Amma sai dai babu wato ba sa yin wani abin a zo a gani a ƙasar. Ya ce duk da cewa ba duka gwamnonin ke yin hakan ba, yana mai cewa a tarihin Najeriya babu gwamnoni da suka taɓa samun kuɗaɗe sosai kamar yadda masu ci a yanzu ke samu. Malam Bolaji ya ce yana da kyau a halin yanzu al'ummar jihohin Najeriya na cikin kyakkyawar rayuwa mai inganci, yana mai kira ga gwamnoni da su mayar da hankali wajen yin abin da ya dace a jihohinsu. A baya dai ministan kuɗi Wale Edun ya ce kaso da aka ware wa jihohi 36 na ƙasar nan ya ƙaru daga naira tiriliyan 3.8 zuwa naira tiriliyan 7.1 a gwamnatin shugaban ƙasa Bola Tinubu. Gwamnatin jihar Kebbi ta sanya ranakun 11 zuwa 14 ga watan Fabrairu mai kamawa a matsayin ranakun bikin kamun kifi na Argungun a jihar. Sarkin Argungun wato Argungun Alhaji Sama'ila Mera ne ya bayyana hakan ga manema labarai jim kaɗan bayan kammala wani taro da aka gudanar a ofishin mataimakin gwamnan jihar a ranar Juma'a. A cewar sa, bikin kamun kifin na Argungun an fara gudanar da shi ne a matsayin wani shiri na wanzar da zaman lafiya tsakanin al'umma da inganta haɗin kan ƙasa. Ya ƙara da cewa bikin na haɗa masunta wato masu kamun kifi daga sassa daban-daban na ƙasar nan domin nuna haɗin kai, wato inda aka fara shi tun a lokacin gwamnatin Yakubu Gowon. Sarkin ya bayyana cewa ana sanya ran bikin na bana zai samu halartar manyan baƙi daga sassan duniya, inda bikin zai nuna yadda za a gudanar da al'adun gargajiyar masarautar Argungun a idon duniya. Da yake jawabi a wajen taron, shugaban kwamitin shirya taron kuma mataimakin gwamnan jihar, Sanata Umar Tafida, ya ce tuni shirye-shirye sun yi nisa. Ya ce sun kafa kwamitoci daban-daban domin tabbatar da ganin an gudanar da bukukuwan lafiya kuma cikin nasara. Ya ƙara da cewa gwamnatin jihar ta shirya tsaf domin gudanar da taron da wurin karɓar baƙi da bayar da kyaututtuka ga waɗanda suka cancanta da sauransu. Sanata Tafida ya buƙaci mambobin kwamitocin da aka kafa da su yi wato da kada su yi ƙasa a gwiwa wajen ganin an yi komai a kan lokaci kuma da yadda ya kamata. A nan kuma gwamnan jihar Gombe Muhammad Inuwa Yahaya ya ce gwamnatinsa ta samar da cikakken tsari da zai kawo ƙarshen rikicin manoma da makiyaya da sauran matsalolin tsaro. Gwamnan ya bayyana hakan ne a ranar Juma'a a lokacin da yake ƙaddamar da wani babban kwamitin kula da kiwo da dazuka da namun daji da kuma hanyoyin shanu a jihar. Kwamitin ya ƙunshi ƙwararru a fannin tsaro, ma'aikatan shari'a da sauransu. Gwamnan ya bayyana cewa ƙaddamar da kwamitin ya biyo bayan aikin kwamitin tantancewa da gwamnatinsa ta kafa.
domin duba ƙalubalen da ke tattare da kiwo, dazuka da kuma hanyoyin shanu da nufin samar da mafita mai inganci da ɗorewar zaman lafiya a jihar. A cewar gwamnan, shirin na da nufin samar da tsarin kiwo na zamani da ƙarfafa tsaro da tsare-tsaren doka da hana rikicin manoma da makiyaya tare da tabbatar da samar da abinci da zaman lafiya a faɗin jihar. Ya ce gaza samar da shanu, wato samarwa da shanu hanyoyi, ya ƙara dagula al'amura da kuma gazawar gwamnatoci wajen gaza magance matsalar. Ya kuma bayyana ƙudurin gwamnatinsa na dawo da wuraren kiwo da suka lalace da dazuka da kuma hanyoyin shanu, wanda ya kasance shine jigo na wato na rikici, wato rikice-rikice da kuma kare rayukan manoma da makiyaya. Masu kallon mu, labaran ranar kuke kallo daga nan ɗakin yaɗa labarai na Matashiya TV. Za ku iya bibiyar mu a shafukan mu na Facebook, YouTube, Instagram da X da TikTok, Telegram akan Matashiya TV. Ko kuma ku bayyana mu ra'ayinku akan labarai da shirye-shiryen da muke kawo muku ta kan lamba 08096399266. Labaran zai ɗora bayan mun karɓi saƙon talla, a dakace mu.
Zamto daban a cikin mutane ta hanyar amfani da man girki na Alrayyan Vegetable Oil. Babu shakka, man girki na Alrayyan Vegetable Oil ya yi fice tare da kere sa'a a cikin dangogin mai. Akwai manja wanda aka samar daga zallar kwakwar manja, sannan kuma farin mai da aka samar daga 'ya'yan itatuwa na asali masu gina jiki da ƙara lafiyar jikin ɗan adam. Akwai mazubi mai ɗaukar lita 5, sannan mazubi mai ɗaukar lita 10. Haka zalika akwai babban mazubi mai ɗaukar lita 25. Man girki na Alrayyan Vegetable Oil shi ke sa ka zamto daban a cikin mutane.
To madalla, barkanmu da dawowa. Wannan dai gurbi ne da za ku iya tallata hajojinku ta cikin labarai da shirye-shiryenmu ta kan namba 08096399266. Yanzu kuma labaran zai ɗora. Gwamnatin jihar Legas ta kama mutane 281 da ke yin barace-barace a kan titunan jihar a ci gaba da gudanar da ayyukan dawo da zaman lafiya a jihar. A wata sanarwa da kwamishinan muhalli da albarkatun ruwa na jihar Tokunbo Wahab ya fitar a yau Asabar, ya ce an gurfanar da waɗanda ake zargin a gaban kotu. Ya ce an gudanar da ayyukan ne na tsawon mako guda a dukkan lungu da saƙo na faɗin jihar, da nufin magance barace-barace da sauran ayyukan laifi a faɗin jihar, musamman a guraren taruwar jama'a, manyan hanyoyi da kuma kula da tsaftar muhalli a jihar. Ya buƙaci al'ummar jihar da su kai rahoton duk wasu masu barace-barace ko ayyuka marasa kyau don ɗaukar mataki a kansu da tabbatar da doka da oda. Kwamitin ayyuka na jam'iyyar PDP na jihar Osun ya yi watsi da rushe kwamitin wanda kwamitin gudanarwar jam'iyyar na ƙasa ya yi a wasu daga cikin jihohin ƙasar nan, ciki har da jihar, tare da kafa sabbin kwamitocin riƙo. Shugaban jam'iyyar na jihar Sunday Bisi ne ya yi watsi da lamarin ta cikin wata sanarwa da ya fitar a ranar Juma'a. Ya ce har yanzu kwamitin yana nan daram kuma zai ci gaba da gudanar da ayyukan shi. Yana mai buƙatar 'ya'yan jam'iyyar da su yi watsi da sabon matakin na uwar jam'iyyar ta ƙasa. Sanarwar ta ƙara da cewa jam'iyyar ta kuma mayar da hankali ne wajen goyon bayan Gwamna Ademola Adeleke don ganin ya samu nasara a zaɓe mai zuwa. A ranar Alhamis ne dai kwamitin ayyuka na ƙasa na jam'iyyar PDP ya naɗa sabbin kwamitocin riƙo da za su kula da harkokin jam'iyyar a jihohin Delta, Enugu, Imo, Rivers da Osun. Kwamitin ya ce ya yi naɗin ne bisa sahalewar kwamitin zartarwa na ƙasa da kuma sashi na 29 biyu cikin baka da ba cikin baka na kundin tsarin mulkin jam'iyyar na shekarar 2025 da aka yi wa kwaskwarima. Wata gobara da ta tashi a wani gini da ke kan titin Bola Oyinbo a jihar Legas ta yi sanadiyyar mutuwar wata mata mai shekaru 103 da haihuwa tare da lalata dukiyoyi da dama. Babban sakataren hukumar bayar da agajin gaggawa ta jihar, Olufemi Oke Osanyintola, ne ya bayyana hakan ta cikin wata sanarwa da ya fitar. Ya ce hukumar ta sami kiran gaggawa bisa tashin gobarar da misalin ƙarfe 12 na daren ranar Juma'a. Sakataren ya bayyana cewa da zuwan su wurin nan take aka fara aikin bayar da agajin gaggawa a wurin, inda daga baya aka gano matar ta mutu. Sakataren ya kuma ce gobarar ta tashi ne a wato Ta shafi ɗakuna takwas, shaguna shida da kadarori da dama, inda jami'an su suka samu nasarar kashe wutar. Rahotanni sun ce gobarar ta tashi ne a ɗakin wani kafinta, inda ta yaɗu zuwa wasu ɗakuna da ke cikin ginin. Sai dai har yanzu ba a san musabbabin tashin gobarar ba. Masu kallon mu, duka duka cikakkun labaran ranar kenan daga nan Matashiya TV. A madadin editan da ya tace su, Abubakar Murtala Ibrahim, sanda na karanto, Khadija Ahmad nake cewa fatan za mu ci gaba da hutun ƙarshen mako lafiya.